Mutumin da ya haife ka
Gaskiya.
yana murna ka zo gidan shi.
Gaskiya.
Kuma kai kana murna ka haɗu da shi.
Gaskiya.
A al'ada in ba Shehu Ibrahim ba, ba inda za ka ga abu haka. Kaga Shehu Ibrahim ya haɗa masu kuɗi da talakawa.
Ba shakka.
Ya haɗa malamai da jahilai.
Ba shakka.
Ya haɗa sarakuna da bayi. Ya haɗa manya da yara.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Shine za ka ji mai goron faila yana kawo wai ya tattaro zuciyoyi masu bambanta zuwa ukhuwa ta musulunci da babu riya. Yanzu in ba faila ba, me zai kawo wani? Tsakaninmu da dattijo nan sai dai mu durƙusa mu gaishe shi mu wuce, amma ka duba murnar da yake yi, wai mun zo gidansa.
Kaga yawancin yara can duk can na je da su wajen shehi ya ba su ɗarika. Da sai ce sai ma mun je Daru, can yake zo ya ba su.
Can Daru.
Eh, wajen garin baban
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Allah ya taimake su riƙewa. Allah ya ƙara albarka. Kuma Allah ya ƙara tsawon rai. Na riƙe ma tafiyanka, gashi yau ya kamata ka tafi.
A'a, ya yi daɗi, ya yi daidai.
To.
Tafiya ya yi daidai.
Alhamdulillah. Bari ƙasa za mu yi. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Za ku kawo abin nan, stool ɗin nan ma shehi nan. Ya, ko wani can.
Ku kawo guda biyu. Kawo masa Ya kawo ɗaya nan.
Kawo ma shehi nan. Yawwa.
Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Wannan sai ka ce Ramadan.
Haka na je a wazi.
To.
In sa ka ji ne?
Na
Ta iyali na. Ta ce shehi ya ce abinci iri uku ne fa za a yi ma baƙo, na ce a yi iri huɗu ma.
Allah sarki. Allah akbar.
A'a, na shehi dai.
A ga nawa nan, kai ma a sama naka. Yawwa. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Liman.
Na'am, sir.
Za a sabu, za a sabu, sabu, sabu.
Okay.
Masha Allah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Rabanka da Madina ya shekara 2 yanzu.
Ya wuce.
Ko 3 kenan. Yaushe wafatin Halifa, shekara nawa kenan?
Ya daɗe. Bayan shi ai na tafi da Man Sani. Na je da Man Sani bayan shi Halifa. Na je da Man Sani. Man Sani ma wannan satin da ya wuce ya biyo wajena nan da shi da iyalin shi. Ya ce to shi yana je Bidda for maulidi, amma ya gama mai Bida zai zo ya koma, sannan ya dawo ya zo ya min nawa maulidi. Na ce to kai dai kake sa lokaci. Man Sani ya zo nan sati, ranar yaushe ne ma? Ranar Juma'a. Dan na ce to gashi za mu fara zikirin Juma'a. Sai ya ce wai, a to su za su yi ta yi a kan hanya.
Eh,
ba shakka. Bayan shi na tafi da Man Sani.
Wancan hoton na Halifa tsohon hoto.
A Misira ne ya ɗauke shi. Wancan takobin Sayyidina Ali. La saifu illa wala
wala fatan illa
wala fatan illa Ali. Sai ɗauko shi daga ɗaki sai miƙa ni.
Sabo da maza.
A can ɗakin tarihi na Misira aka je aka ciro mishi shi. Zai ji sabin ya. Ya bai sabin ya sai shehi.
Okay, sir.
Yara duk daɗi suke ji sun samu sun ɗauki hoto da kai.
Ni ma daɗi nake ji. Alhamdulillah, soyayya ta Allah ke. Soyayya ta Allah. Wai da Shehu ya je ibada, farko abin da ya faɗa ya ce musu, Ina farin ciki da ku. Ba ku taɓa gani na ba. Kuna ƙaunata, ni ma ban taɓa ganin ku ba ina ƙauna.
Yana son sakwara?
Ce wannan in ba Allah ba wanda zai sa.
Sakwara za ta same shi. Eh, shi ba.
To.
Ɗanyen kifi.
Ai kai za ka zaɓan mu abin da zan ci.
Sakwara za a ba shi.
To a bani sakwara ne. Masha Allah.
A ka riga ka bani kankana.
Ga wani kuma.
Ka bani kankana.
Ba ka so koyi ba ka dare.
Wanda na bashi lemu, to na bashi dafa'i insha Allah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Masha Allah.
Mun samu ilimi da kuɗi ba dafa'i.
Ko?
Ilimi.
To kuna tsokanar mutane ne kowa ke son dafa'i? Ina baba? Au. Kana da can? Kai arziki zan baka.
Da albarka.
To kai ilimi kake so? A kan kai zabi. Kai da lafi kai. Ok, za ka yi aure ko? To gashi ƙofa ta buɗe. Almadda. To kai sha'iri ne ai, kai ilimi ya kamata ka ƙara, gashi. Ka sha kai ta zuwa annabi baituka. Yanzu za ka rera mana a nan yanzu mu ɗan ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai mana.
Faira Shehu Kaulahi Ibrahim Inyas Gausu.
Baban Faira Shehu Kaulahi Ibrahim Inyas Gausu.
Baban Faira Shehu Kaulahi Ibrahim Inyas Gausu.
Baban Faira Shehu
Kaulahi Ibrahim Inyas. Kayan kakanka ne, bari in ƙara ma. To, haka kawai in je shiga aljanna a tare ni. Ba gare in sallame ka ba ka wuce. Baba. To kai ba wanda na ba ayaba, kuma ba zan faɗi abin da ya sa na baka ba. Ba wanda na ba ayaba. Ba wanda na ba ayaba. Bari in ƙara ma saboda kai wa mai gida hidima yanda ya maka hidima. Kai ma nan gaba kai masa hidima. Bari in baka wannan ko.
Ga mata su ma sun ga za a ba su daga baya.
Ita ma nan take?
Eh, yar wajen Malam Kabiru ne, gashi nan.
Na, Malam Kabiru namu?
Eh, gashi nan.
Ah, to. To ke karatu kike so ko kuɗi?
Karatu.
A'a. Gaskiya ba. To gashi. To.
Har kuɗin ma kya samu.
To gashi. A sauka lafiya. To ku yanzu wanda ya karɓa sau biyu fa ba zai samu komai ba.
Za a bar da hannu baya.
Sau biyu ba ruwana.
Amma in kai ka bani kanka ba, dan ni ka bani.
A'a, ni na bani. Kai waɗannan. Kai ba na baka ba. Yanzu ka zo? Tare da Madihi? Ko ba tare kuke ba? To. Kai.
Ya wajen yanzu bidiyo ko?
Muna tare da shi. Babangida.
Suwaye? Ina yake? Kai musu. A yayyanka wannan.
Dala'ilu.
Dala'ilu suna hotel.
Karɓan ma Dala'ilu.
Kai musu. Ka je ka yayyanka. Ka babba su.
Dadi. Dadi.
Turaki. Masha Allah, turakin Sharifai.
Sharif Rabiu Usman.
Allahu Akbar. Tagammadahu Allah bi rahmatihi wa askanahu fasiha jannatihi.
Amin.
Allahu Akbar. To. Kowa ya samu.
Sama'ila ne ya rage.
A Sama'ila wannan ɗan zawiyan mu ne. An ce wai so so ne, amma son kai ya fi.
Masha Allah.
Ko?
Masha Allah.
To bari in ba shi ƙato.
Yes.
Masha Allah.
To. Ina baba? Lokacin wannan yara yaran nan ƙananan nan duka ba su cikin gida.
Liman.
Liman. Kowa ya samu. Allah ya saka da alkhairi.
Yadda ka ciyar da mu, Allah ya ciyar da kai abincin aljanna. Yadda ka shayar da mu, Allah ya shayar da kai abin sha na aljanna. Allah ya ƙara wa Shehu karama.
Amin.
Allah ya ƙara mana sansa.
Amin.
Wannan zumunta da ya haɗa, Allah ya tabbatar da ita har mu je gabansa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim shine zai haɗa mutumin da yake malami da jahili wuri guda. Shehu shine wanda yake haɗa mai kuɗi Da talaka wuri guda.
da talaka.
Ka duba buwaya da irin ta Sarki Sunusi, amma kawai Shehu ya tura zakirai, kawai sai ga zakirai a fada, wanda ba su yarda da irin wannan wargin. Ba wanda ya isa ya zo fada, a ina.
Ko kaɗan.
Amma sai ga shi ma yana nema ya miƙe zikiri saboda Shehu Ibrahim. Shi ne wanda yake haɗa ɗa da ubansa. Ka ga mutum mai shekaru 70, 80, sai ya haɗa su da mai shekara 30 ko 40, kuma su dinga son junansu, su dinga yin magana, wasu ma su dinga mamaki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka san ba abin mamaki kamar mutum yana da kuɗi, abokansa masu kuɗi su zo su ga wani talaka ya zo, kawai sai su ga ya miƙe ya gaisa da shi. Har su ce, "Wannan waye shi? Kamfani nawa yake da?"
Ta mamaki.
To haka kuma mutumin da yake da ilimi, za ka iske akwai malamai manya, sai kawai ka ga wani ya zo bai da ilimin komai. Malamai suna zaune, sai a ga ya miƙe, sai a ga ya gaisa da shi, sun rungumi juna. Ko kuma ka ga ƙaramin mutum mai shekaru kaɗan ya zo, sai ka ga babban mutum ya yi murna ya tashi.
Allahu akbar.
Alaƙa ce ta Annabi, ba alaƙa ba ce ta duniya.
Billahi, billahi.
Ƙwarai kuwa. Allah ya ƙara mana ita.
Amin.
Allah ya ba mu masoya na Allah.
Amin.
Allah ya ba mu masoya na Allah. Idan mutum yana da 'yan uwa masoya na Allah, ranar alkiyama ko kayansa bai cika ba zai wuce. Ka san dalili? Shi yasa ko da yaushe zaka ga Shehu yana mana faɗa akan mu daina yin abotaka da mutanen banza. Saboda haɗari ne. Idan jama'anka duka mutanen banza ne, ranar alkiyama in aikinka bai cika ba, wanda zai cika ba. Su ma nasu bai cika ba.
Kowa na ji da kanshi.
Shine yawma yafirrul mar'u min akihi ai wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi.
La hawla wala
Zaka ji ya ce wai al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. To idan mutum ya samu 'yan uwa na Allah, mutanen kirki, ranar alkiyama in matsala ta faru, za su tambaye ka, "Kai yaya?" "Wallahi kayana ne bai cika." "Me ya rage?" "Wallahi salloli." A ka kawo guda biyar, kai kawo 10, kai kawo, sai a haɗa, sai a bashi. Su sun yi salloli da yawa. In azumi ne bai cika ba, yanzu yanzu za ga an haɗo su. To idan kuma duka aka nema babu wanda ba a samu an cika ba, sai manzo Allah ya sa baki.
Annabi alaihi salatu wassalam.
Sai ya gaya ma wanda suke kusa da shi, ce ku tambaye shi menene ya rage. Wallahi salloli ne, an duba ikilasi ba a samu ikilasi ba ne shi ne. Sai ya ce to a cika mai da mahabbata.
Allahu akbar.
To wallahi yanzu yanzu nan sai a cika. Shi yasa kowannen ku ya dinga kallon su waye abokan shi.
Na'am.
Kowa ya dinga kallon abokan shi. In ana zaune an yi shiru, kowa ka dinga kallon ka ga wannan nan gaba in na shiga matsala a lahira zai iya wani abu kuwa. Wannan idan wani abu ya faru da ni a lahira, wannan zai iya wani abu. Duk inda ka haɗu da abokai, ka dinga kallon wani. Kuma yawan abokai a wannan lokacin bai da kyau. Bai da kyau, saboda mafi yawanci wannan zamanin abokai su suke sawa duk bala'in da zai samu abokinsu.
La hawla.
Wallahi kuwa. Wani ba zai iya ma mugun abu, amma in ya san komai naka sai je ya sa wasu sai su yi.
La hawla wala Suke faruwa ne.
Abin da ke faruwa. Shi yasa kar ku sake da mutane da yawa. Ka lura su wane ne mutanenka, ka fahimci manufarsu. A kar ka dinga neman abokai da yawa, kar ka yi haka. Ko ka ga carbi a wuyan mutum, kar ka yarda da shi.
La hawla.
Sai ka
fahimce shi. Masha Allah.
Shehu Ibrahim yana cewa wai, "Wasunu asrarakum walau al asrarul muta'alliqatu bid dunya, fa innahu man katama sirruhu malaka amru."
Ku ɓoye asirinku ko da na duniya, ba wai asirin ma'arifa kawai ake ɓoye ba. Asirinka na duniya ma Kakka dinga gaya mutum.
Duniya.
Wani zaka zo kana gaya masa asirinka, ka ɗauka
Mutumin ɗan uwanka ne.
Ma ba ɗan uwanka ba. Ko dai idan asirin na ci gaba ne, yi hassada. Idan kuma asirin mara daɗi ne, je faɗa ma wani.
Yana ji daɗi.
Saboda haka ku gane wannan. Allah ya taimake ku.
Ya sani. Kwa gan da ke ya ga sana sa. Suna nan za su zo su gaida Shehu dukansu.
Za a yi addu'a sai maza su fita.
Amin. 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 Amin.